Amma kina ganin akwai yiwuwar su yi tafiya tare?
Ni ma bana son mafarki na ya zama gaskiya, amma ba zan taɓa samun sukuni ba har sai na bincika na gano gaskiya.
Anti, mun zo gidan.
Nan dai gidan? Na ta tafi.
To, ta dai je Sokoto. Kuma na jin kwana 3 za ta yi a can.
Eh wallahi na fito daga wanka.
Na daɗe ina jiran ka, dama zip ɗin riga na ne ya lalace, nake son ka kai a gyara.
To babu damuwa.
Haba Habib, kai fa mai ilimi ne fa. Bai kamata a ce ka zauna akan abin da bai taka karya karya ba kana ɓata ranka akai.
Ok, ni mai ilimi ne, wannan ne bai taka karya karya ba? Wai kin ma fahimci me nake nufi kuwa?
Ni ko na fahimci me kake nufi. Kai ne dai da baka san Minal ba shi yasa kake zargin ta akan wannan abin, amma ni da na san wace ce ita ba zan taɓa zargin ta akan abin da bata aikata ba wallahi.
Kamar yadda na yi tunani, Al'amin tare ya tafi da shegiyar yarinyar nan Sokoto.
To amma kafin ya tafi dama ya gaya miki tare da ita za su tafi?
Ta yaya za a iya bari na gane alakar da ke tsakaninsa da shi ita? Shi da baya so in san abin da ke tsakaninsu. Yanzu ma ai dan an yi haka ne, da ba dan an yi haka ba ai ba zan san sun tafi tare ba.
Ki yi haƙuri, ai ya ce miki kwana 3 kawai zai yi ko?
Maryam, sai in zauna a gidan nan ina zaman jiran kwana 3 ya cika kafin Al'amin ya dawo gidan nan ya ɗau mataki? Ke ma kin san ba zan iya yin haƙuri ba.
To ya zaki yi? Dole dai tunda ba sa nan sai kin jira har sun dawo sannan ki ɗauki duk wani mataki da ke so ki ɗauka.
Wallahi ba zan iya ba. Wallahi ban su zan yi. Wallahi Maryam, sai na niki gari daga garin nan na bi su Sokoto. Idan na je garin nan sai na tabbatar na ma yarinyar nan lahanin da wallahi ko bata mutu ba ba za ta ƙara moruwa ba, dan ba zan baro garin ba sai na karairaya ta wallahi.
Da a ce shi kaɗai ya tafi Sokoton nan fa ni ba zan hana kaina sukuni ba. Amma ta yaya kake tunanin hankali na zai kwanta bayan ya ɗauki wata ya tafi tare da ita?
Ni ma ina da kishin sosai ne baki gane ba. Ni ma